الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما أدله صلى الله عليه وسلم وأمانته وإفته وصدق لهجته.
Amma idan muka dawo magana akan adalcin shugaba da riƙon amanan manzan Allah da kamewarsa da gaskiyar maganarsa, Allahu akbar. Shi kansa jera wayannan fasalan mu'jizan manzan Allah ce. Ba wa ɗan adam ɗin da za a yi wa wannan jerin ya kai labari sai shugaba. In ku an jera masa wannan fasalai, sai an jero kuma a cikin fasalin sai a ce amma rana kaza an samu matsala kaza, rana kaza an samu mushkila kaza, banda shugaba. Shi tun daga farkonsa har wafatinsa adalci ne. Tun daga farkonsa har ƙarshen ran da iwa fati riƙon amana ne. Sannan mai kamewa ne, sannan kuma mai gaskiya ne. Bai taɓa faɗa saɓani ba. Duk abin da ya faɗa shine gaskiya. Allahu akbar.
فكان صلى الله عليه وسلم آمن الناس.
Shugaba ya kasance duk duniya ya fi kowa amana.
وأعدل الناس.
Ya fi kowa adalci.
وأعف الناس.
Ya fi kowa kamewa.
وأصدقهم لهجة.
Ya fi kowa gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
مذ كان.
Tun da ya faru haka yake. Muzkana fa aka ce malam. Ka san akwai maganganun rabawa a ce wa ina ne ma makamar da sunna ta fara. Sai ai daga sanda ya zama annabi ne. Kafin da ya zama annabi ba makamar sunna bace wannan. To nan kaji alƙali ya ce muzkana. Tun ran da aka haife shi haka yake. Har ran da iwa Fatima haka yake. Sallallahu alaihi wasallam.
اعترف له بذلك محادوه وإداه.
Duk masu jayayya da shi su suka yi wa duniya bayanin haka annabi yake. Masu gaba da shi su suka gaya wa duniya manzan Allah ya fi kowa amana, ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa kamewa, ya fi kowa kuma adalci.
وكان يسمى قبل نبوته الأمينة.
Shine kadai tun kan annabta aka haɗa harshe a garin da yake rayuwa aka ce sunansa Aminu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sunansa wanda in dai ka haɗu da shi to ka aminta.
قال ابن إسحاق.
Ibn Ishaq ya faɗa.
كان يسمى الأمين.
Dalilin da yasa tun a lokacin ake kiransa da Al-Amin,
بما جمع الله فيه من الأخلاق الصالحة.
Saboda abin da Allah ya tara a cikin zatinsa na daga ɗabi'o'i kyawawa.
وقال تعالى.
To ai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ma yana cewa
مطاع ثم أمين.
Haka to Allah ma ya faɗi ya ce shi amin amintacce ne. Ya ce abin bi ne a cananka kuma amintaccen Allah ne.
أكثر المفسرين على أنه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Mafi yawan malaman tafsiri sun haɗu akan cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama shine mutsa'in samma amin ɗin.
نعم. ولما اختلفت قريش وتهاذبت عند بناء الكعبة في من يضع الحجر.
Yayin da Qurayshawa suka yi saɓani, suka yi cincirundo yayin ginin Ka'aba a cikin cewa waye zai ɗora Hajar al-Aswad yayin da yake.
حكموا أول داخل عليهم.
To kowace kabila cikin kabilun nan guda huɗu suka ce dole su za su ɗora Hajar al-Aswad. Wannan kabila sun ce su ne, waɗannan sun ce su ne, Kowaɗanne sun ce in fa ba su za su ɗora Hajar al-Aswad ba, to sai dai a duk a ƙare ana yaƙi. Duk halakar da za a yi sai dai a yi ta. To idan abu ya cakuɗe a lokacin sai a yi ta hakimi. Ta hakimi yake. To yanzu tun da ya rikice an rasa yadda za a yi, to duk kowa ya shigo cikin masallaci. Da aka shigo masallaci baki ɗaya, aka ce to duk wanda ya fara shigowa ta wannan ƙofa, to shi aka yadda ya hukunci. In ya ce ƙabila wance ke za ki ɗora Hajar al'aswad, a ce an yadda. A miƙa masa wuƙa da nama sai hukuncin da ya yi. To shi ne aka yi haka. An ce yana daga cikin wato kwanaki guda 10 wanda shugaban talikai har ya koma ga Allah yana jin wannan ranakun a tare da shi. Ita yau mutahakim rana ce mai girma a gurinsa. Ba ma dukkanmu ma rana ce mai girma a gurinmu, saboda a cincirin da mutane gari guda aka haɗu aka faɗi kalma ɗaya a kansa, aka tabbatar da cewa shi amintaccen Allah ne. To saboda haka suka ce to wanda zai fara shigowa ta wannan ƙofa to shine wanda zai hukunci.
فإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم داخل.
Ai an shigo masallacin, an ce an yi wani taro da Qurayshawa ba su taɓa taro irin wannan ba. An shigo gaba ɗaya, an yi jirum, an yi shiru, ana jiran a ga to waye zai fara shigowa. Sai ga shugaba nan. Masu ruwaya suka ce a jikinsa a lokacin wani bargo ya saka mai ɗige-ɗige a jikinsa. To yana shigowa sai aka haɗa baki gaba ɗaya, duk gabaki ɗayan waɗanda suke gurin sai suka haɗa baki.
وذلك قبل نبوته.
Wannan ko
قالوا هذا محمد هذا الأمين قد رضينا به.
Ɗan da ya taho malam, wannan kwarjini da yawa yake malam. Suka ce haza Muhammadu, yake nan ga abin yabo nan ya taho. Hazal aminu, wannan shine amintacce, wannan shi muka yadda da shi. Qad radina bihi, mun yadda duk abin da ya hukunta ya yiwu. Allahu akbar.
وعن الربيع بن خثيم.
Daga Rabi'u dan Husaymu.
كان يتحاكم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجاهلية قبل الإسلام.
A zamanin jahiliya kafin musulunci ya zo, idan rigima ta turke aka rasa ina ne gaba ina ne baya, to wanda ake zuwa iwarware matsala gurin manzon Allah ake zuwa.
صلى الله عليه وسلم.
Gurin sa ake zuwa.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
والله إني لأمين في السماء أمين في الأرض.
Yace na rantse da Allah, a fadar sama ni amintacce ne, a ƙasa ma ni amintacce ne. Kai, wannan mukami da yawa yake malam. Allah ƙara masa tsira da aminci.
الصدقي الحافظ بقراءة عليه. حدثنا أبو الفضل بن خيرون. حدثنا أبو يعلى بن زوج الغرة. حدثنا أبو علي السنجي. حدثنا محمد بن محبوب المروزي. حدثنا أبو عيسى الحافظ. حدثنا أبو كريب. حدثنا معاوية بن هشام عن سفيان عن أبي إسحاق عن ناجية بن كعب عن علي رضي الله عنه.
Daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
أن أبا جهل قال للنبي صلى الله عليه وسلم.
Abu Jahil ya faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
إنا لا نكذبك ولكن نكذب بما جئت به.
Ne ake faɗa wannan kissa malam. Ana tsaka da tashin hankalin nan wanda wani ɗan adam bai taɓa gamuwa da tashin hankali irin wannan ba. Shugaban talikai ya taho zai wuce malam. Suna bakin Ka'aba ana duk abin da aka ga dama. Shugaba ya taho, Abu Jahil yana tsaye, ya kiran sunan shugaba. Shugaba ya tsaya, yake ce da shi, wallahi inna la nukazzibuka.
لا إله إلا الله.
Sai mun rantse maka wallahi duk rigimar da ake yi, Muna so kasancewa mu fa ba muna ƙaryata ka ba ne. Eh, a ganka a ce kai ba gaskiya ba ne, wannan bai yiwu ba. Zai yiwu ba. Walakin nukazzibu bima ji'ta bihi. Abinda ka zo da shi ne san ba za a yadda ba ne kurum. Maganar amma cewa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, wannan babu magana. Kai gaskiya ne kawai. Ba wani mai gaskiya an ba kai ba. To ka zo da magana kuma yanzu za a yi za ka sa ka yi umarni kuma za ka yi hani. To shi kuma umarni da hani ai aikin sarakuna ne. To muna sarakunan maka kuma yanzu mu haƙura kai za ka sa kai za ka hana? Sai to wannan kuma ko'ina za a tafi dai a tafi. To dama innal huda hudan lahi. Shari'a ta Allah ce. Da sun yadda shi kenan. To.
فأنزل الله تعالى.
Ai sai ga wahayi Allah ya saukar ga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
فإنهم لا يكذبونك.
Eh, Allah ya aiko da malaika Jibril ya ce kaji ba? Waye sai ya ce kai ƙarya ne? Babu. Ba gashi sun ce sun yadda kai mai gaskiya ba ne.
وروى غيره.
Wannan sai ya rawaito.
لا نكذبك وما أنت فينا بمكذب.
Abu Jahil ya ce wallahi ba ma ƙaryata ka. Wa ma anta fina bi mukazzabin. Kuma kai a cikin mu ai ba abin ƙaryatawa ba ne. Ba wanda zai ce kai ɗin nan yanzu wai ba gaskiya ba ne kai. To kaji.
وقيل
Aka ce
إن الأخنس بن شريك أبا جهل.
wata rana Wata rana Akhnasu dan Shariqin
لقي أبا جهل يوم بدر.
Ya gamu da Abu Jahil ranar da aka yi yaƙin Badar.
فقال له يا أبا الحكم.
Sai ya ce da shi ya Abal Hakam, ranar da za su fita dan da za su tafi makabartarsu, za a je a wuwurga su a cikin rijiyar Badar ɗin nan, suna ɗagawa suna jiji da kai. To a wannan rana Akhnasu dan Shariqu ya turki Abu Jahil ya tambaye shi.
فقال له يا أبا الحكم ليس هنا غيري وغيرك.
Ce ya Abal Hakam, a nan ban da ni ban da kai ba kowa.
يسمع كلامنا.
Ba mai jin maganar mu, tambaya nake so zan ma.
تخبرني عن سيدنا محمد صادق هو أم كاذب؟
So nake ka gaya magana ta ta ƙarshe, magana kuma wacce ba ƙarya a cikinta. Labari nake so ka bani game da shugaba Muhammadu. Wai mai gaskiya ne shi ko ba mai gaskiya ba ne? Kawai abin da nake so ka gaya min kenan. Me ka fahimta game da wannan shugaba wanda yanzu gashi nan an fito da ƙarfin da ba ku da irinsa, za a je a yaƙe shi? To ba ni labari yanzu, me ka fahimta game da shi? Mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne?
فقال أبو جهل.
Da sai Abu Jahili ya dudduba ya ga su biyun ne kuwa.
والله إن سيدنا محمدا لصادق وما كذب محمد قط.
Allah kaji fa yasa gaba ɗaya maganar gaskiya ma shi ba wai wasu sahabbai ake ɗaukowa ko a makiyansa ake ɗaukowa ake sa bayaninsu. Abu Jahil ya ce wallahi inna Muhammadan lasadiqu. Ki na rantse maka da Allah, shugaba Muhammadu mai gaskiya ne. Sai kuma ya biyanta da cewa wa ma kazaba Muhammadun qad. Yace ai shugaba Muhammadu bai taba ƙarya ba. Bai taba ƙarya ba. Wannan shaida ta yi sama da Allahu akbar.
وسأل هرقل أن وأبا سفيان.
Hirakal ya tambayi Abu Sufyana lokacin da wasiƙar shugaba ta je masa. Shugaba yana cewa ina kiranka aslim taslam yutikallahu ajraka marratayn. Mala yaji khatamun nubuwati yana bashi umarni, mala ka musulunta ka kuɓuta kawai. Sai wai wannan babban magana ce. To a bincika mana cikin gari akwai mutanen garin Makka, ina son musu tambaya. Su gaya mun akwai tambayoyin da muke da su a ɓoyayyen littattafanmu.
Samu ɗan garin in masa tambaya. Ya kai sa'a sarkin Maka ina nan, Abu Sufyan, dan Allah ya nuna matsayin shugaba. Aka yi shela, suka ce ga su, aka shigo da su fadar Hirakalu. To a Hirakalu ya sa ya ce zai masa tambayoyi. To a cikin tambayoyin ne yake cewa da shi, hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi? Kun taba tuhumarsa da ƙarya?
قبل أن يقول ما قال.
Kafin ya ce shi annabin Allah ne.
قال لا.
Yace wallahi bai taba ƙarya ba. Kaji fa mallam.
وقال النضر بن الحارث لقريش.
A lokacin ku Abu Sufyan yake cewa Allah Allah nake a zo kan wata gaba in samu in kai sara gurinsa, amma abin ya ƙi yiwa. Ya ƙi yiwa. In an yayi min tambaya, so nake min tambayar da zan samu kafar da zan kai masa wani abu. Amma ba iko. Ba iko. Ine a shashin ruwayoyi na faɗa cewa sai Abu Sufyan ya ce to amma dai ya taɓa cewa wai a dare ɗaya ya je daga Maka ya je Kudus, ya zo wannan masallacin da muke magana da to shine dai muke ganin wannan abin ne dai ba mu fahimta ba. To shine aka faɗa a kissar, aka ce to a lokacin sai wani daga cikin fadawan wannan sarkin sai ya ce wannan ma ba ƙarya ba ne, ina da ansa.
نعم.
Ya ƙwarai ya zo masallacin nan.
نعم.
Sarki ya ce kai kana nan, shi yana can, ya aka ka sani? Ya ce ai maganan nan masallacin aka yi. Ya an ce daga Maka ya yi Isra'i ya zo nan.
نعم.
Ƙwarai ce to haka ne ya zo ɗin ƙwarai. Ce ya aka yi kasa aka yi ce ni ne hadimin masallacin nan, da ni da yara na masu kula da ƙofofin masallaci da kulle su da buɗe su. To a daren da ice ya zo ya nuna wata ƙofa, ya ce wannan ƙofar duk juyin duniya mun yi mu rufe ta ta ƙi rufuwa. Saboda an batta a buɗe ne sai ya zo ya shiga ya yi abin da zai ya fita.
لا إله إلا الله.
To sai dai ka nemo wata maganar, wannan gaskiya yake yi. Allahu akbar.
الله أكبر. وقال النضر بن الحارث لقريش.
Nadr dan Harisu ya taɓa faɗa wa Qurayshawa.
قد كان سيدنا محمد فيكم غلاما حدثا أرضاكم فيكم وأصدقكم حديثا وأعظمكم أمانة.
Nadaru dan Harisu fa shine fa wanda ya ce in kana haza huwal haqa min indika fa amdar alaina hijaratan minas samai, ya ce a zubo ruwan wuta daga sama. To amma tun kafin ya zo ya faɗi wannan, sai yake wata rana yake cewa da Qurayshawa, ku Qurayshawa me ya same ku? Ba a cikin ku shugaba ya taso ba? A gaban ku ya taso? Kuma tun da ita taso kun san babu yardajje a duk duniya kamar sa. Kuma a cikin shekarun tasowarsa kun tabbatar bai taɓa ƙarya ba. Ba ku taɓa ganin mai kamala a cikinku kamar sa ba. Kuma duk cikinku ya fi kowa riƙon amana.
حتى إذا رأيتم في صدقيه الشيبة وجاءكم بما جاءكم به قلتم ساهر لا والله ما هو بساهر.
Eh, ce ba ku san yafi duk cikinku babu mai amana kamar sa, sai lokacin da kuka ga ya kai shekarun cika da kamala, ya zo da bayanin cewa shine Rasulullahi ilan nasu kafatan, sannan ku ce wai mai sihiri ne, kuma kun san ku ne da ƙarya. Eh, shine da gaskiya, sallallahu alaihi wasallama.
وفي الحديث عنه.
Ya zo a cikin hadisi
عنه ما لمست يده يد امرأة قط لا يملك رقا.
daga gare shi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama saboda kamewarsa bai taba shafar hannun mace ɗaya tak a duniya in ba iyalinsa ba, idan ba kuma kuyangarsa ba.
وفي حديث علي في وصفه صلى الله عليه وسلم.
Ya zo a cikin hadisin nan na Sayyidina Aliyu a cikin yadda isuffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
أصدق الناس لهجة.
Manzan Allah ya fi kowa gaskiya.
وقال في الصحيح.
Kuma sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin ingantaccen hadisi.
ويحك فمن يعدل إن لم أعدل.
Haka shugaba ya faɗa. Ce wai hak, taɓewa ta tabbata gare ka. Kai Harqusu Tamimi. Wannan mugun mutumin nan wanda ba a son karanta maganarsa. Sai shugaba ya ce faman ya adilu illam adil, in dai ban yi adalci ba a duniya za a samu mai adalci? Babu. Shugaba ne da kansa. Shugaba ne da kansa ya faɗa. Ya ce khibta wa khasirta. Ya ce ka yi asara, ka taɓe, in dai ni ban adalci ba to ina ga za ka sa. Wannan babban magana ce shugaba ya faɗa.
قالت عائشة رضي الله عنها.
Nana Aisha ta faɗa, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم في أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن اسما.
Ba taɓa bawa shugaba sallallahu alaihi wasallama wato zaɓi ba a cikin al'amura guda biyu, sai ka ga ya zaɓi mai sauƙin. Malam Muddin abin nan ba saɓan Allah ba ne, don ka ɗau wannan hadisin al'amuranka za su gyaru.
لم يكن اسما.
A gabanka kowa kullum abubuwan da kake yi, ai abubuwa biyu ne suke bujiro ma. To ka ɗauki wannan hadisin ka dinga amfani da shi. Za ka ga kana ci gaba, ci gaba mara iyaka. Shugaba ne duk sanda al'amura biyu suka zo, to sai ya duba ya ga wanne ne mai sauƙi sai ya ɗauka. Duk abin da yake da tsanani annabi baya ɗaukansa. To ɗauki wannan ka sa a rayuwarka, ka ga arzikin da za ka samu, ka ga alherin da za ka samu, ka ga rijiyoyi da za ka tsallake su na halaka. Ƙwarai kuwa.
فإن كان إثما كان أبعد الناس منه.
Idan wannan abun ya kasance saban Allah ne, za ka samu shugaba ya fi kowa nisantarsa.
قال أبو العباس المبرد.
Abul Abbas al-Mubarridu ya faɗa.
قسم كسرى أيامه فقال.
Shi Kisra ya raba kwanakinsa kamar yadda ake faɗa. To Kisra ya raba kwanakinsa saboda sha'anin duniya.
فقال.
Sai ya ce,
يصلح يوم الريح للنوم.
Ranar da ake guguwar iska, ake iska, ake iska, ake hazo, to wannan ranar abin da idace da mutum ya je ya kwanta ya tabbacinsa. To.
ويوم الغيم للسيد.
Ranar da ake girgije, gari ya yi luf-luf, ga sama ta yi girgije, mutum ya fita farauta.
ويوم المدر للشرب.
Ranar da ake ruwan sama, to mutum ya haɗu da shi da abokansa su ta shan giyarsu, su ta wasansu.
واللهو. ويوم الشمس للهوائج.
Ranar da ake rana kuma, rana ta gari ya yi tas, to mutum ya fita kasuwancinsa ko ya fita harkokinsa.
قال ابن خالويه.
Ibn Khalawaihi sai ya ce,
ما كان أعرفهم بسياسة دنياهم.
Mamakin abin da isanar da su kan sha'anin rayuwarsu ta duniya.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Sun san zahirin rayuwar duniya kuma amma kan sha'anin lahira sun rabkana. Wannan wato irin masu tunani ne na tsarin rayuwar duniya, kamar yadda a yanzu ma za ka ga ana fafaɗar lokaci kaza ka yi kaza. To duk wanda ka san zai magana irin wannan, ka ƙyale shi, ka dawo gurin manzon Allah. Shugaba zai ma bayanin yadda abu yake.
ولكن نبينا صلى الله عليه وسلم.
Amma sai dai shugaban mu sallallahu alaihi wa sallama
جزأ نهاره ثلاثة أجزاء.
To shi da wancan nasu kaji yadda nasu yake, kaga wannan na duniya ne kurin.
Lalacewa mutum zai yi. To sai ka dawo ka jiya shugaba yake nasa shi kuma. Shugaba da ya kalli wuni shine awannin nan 12. To su ya manzalla sai ya raba su gida uku.
Juz'an lillahi.
Juz'i na farko tsakaninsa da Allah ne, ko mun mukamin ka baka san me yake yi ba a wannan lokaci.
Wa juz'an li ahli.
Sai kuma kaso na biyu sai ibawa ahalinsa. Eh, kaka ce wai kai duk wanda ya saba wannan tsarin sai ka ga lamarinsa ya gurgunce. Su ma iyalanka suna da haƙƙi ka ba su.
Wa juz'an li nafsi.
Sannan juz'i na ukun haƙƙin kansa ne, shi ma ina da ba haƙƙi da kansa, ba haƙƙin iyalansa ba ne, haƙƙi ne na kankin kansa ya zauna shi kadai ya ga kuma mai maslaharsa a wannan lokacin.
ثم جزأ جزءه بينه وبين الناس.
To wannan juz'in nasa na ukun wanda shi kadai ne zai zauna ko don ya huta ko ya shakata, to sai ya ɗauke shi sai ya raba wa al'ummarsa gaba ɗaya.
Fakana yasta'inu bil khassati 'ala al-'ammati.
Sai ya zamanto shugaba yadda yake yi, sai juz'in nasa sai ya kirawo keɓantattunsa, ya kirawo na kusa da shi, sai ya ce abin da yake buƙata su zama tsanin waɗanda su kuma ba za su iya matsowa kusa da shi ba. Wayannan na kusa da shi ɗin sai ya fara tambayar su, ɓangaren su wane me yake faruwa, su wane su wane a wani hali suke. Shi kuma sai ya ce su wane suna tsananin buƙatar kaza, suna buƙatar kaza, suna buƙatar kaza, suna cikin matsala kaza. Iyakarsa da gamawa to an gama, an warkar musu da wannan matsalar tasu.
Wa yaqulu,
Sai ya dinga cewa
ablighu hajata man la yastati'u iblagi.
Ku yi ƙoƙari duk wanda ba shi da hanyar da zai zo ya sadar da buƙatarsa zuwa gurina, to ku ɗauko buƙatar tasa ku kawo mu, in ji shugaba. Allahu akbar.
Fa innahu man ablaga hajata man la yastati'u iblagaha amanahu Allahu yawm al-faza'i al-akbar.
Domin duk mutumin da ya ɗauki buƙatar wani ya kai gaba, shi ba zai iya biya masa ba, ya kai wa wanda zai iya taimaka masa, manzo Allah ya ce zai tashi ranar alkiyama duk tsoron da ake jiki shi baya cikin wannan tsoron. Wannan ai sirrin shugaba ne ma. To kaga wannan ba karaman magana bace. Isa abu annabi rayuwa ta yi daɗi. A shiga wani wasa daban kuma ba za a bulle ba. To kaga wannan, to kaga fa yanzu farko tukunna wannan ya mu ce ku ƴan majalisa ga damar ku ta fito. Ƴan majalisar ƙaramar hukuma, ƴan majalisar gwamnatin jiha, ƴan majalisar gwamnatin tarayya, ƴan majalisar dattijai na ƙasa. Wannan shine fagen ku ya fito. Ku yi ƙoƙari ta kan wannan ku sadu da alkhairin duniya da na lahira. Wannan shine aikin ku. Kana ɗan majalisar tarayya, to dalili zaka tafi can wato babban birnin tarayya, ka dinga isarwa da shugaban ƙasa matsala al'ummarka da ka baro su, ka san su suna da buƙatar ruwan sha babu, to ka ɗau buƙatar nan ka yi gaba da ita, ka je ka gaya wa gwamnatin tarayya ta zo a kawo ruwa. Kaga na farko kenan. Ilimi ne babu, ka gaya musu duk makarantu sun lalace, a kawo a yi gyara. Wannan kaji shugaba abin da ya faɗa ke. Suna fama da matsalolin tsaro, ka je ka gaya wa gwamnati a ƙaramar hukuma ta ba zaman lafiya, akwai matsala iri kaza, matsala iri kaza, gwamnati ta zo a gyara wannan matsala. To abin a matakin sha'anin jagoranci kenan. To hatta a hakan kuma a yanzu haka ne, kuna tare a cikin halin abota da ƴan uwantaka.
Kaga wani ina cikin wata matsala, kai kuma ba za ka iya ba, kuma ga wani abokinka za ka iya sawa ya taimaka mar, to ka gaya masa, ka gaya mar cewa ne ka taimakawa ne, ƙwarai ka taimakawa ne. Muna zaune wani lokaci, wani bawan Allah ya zo nan, shehi ya masa addu'a. To sai ya dawo ya ce da shehi, abin da ka roƙan min Allah nan, Allah ya biya min buƙata. Abin ya yiwu shehu, na yi alkawari zan kawo maka naira 30,000. Shekaru da yawa mala. Sai shehi ya kama hannun wani, sai ya haɗa da hannun wancan ya ce, in ka kawo min ka ba wannan, yana da buƙata shi ƙwarai. Ce idan ka kawo, ba ni za ka kawo ba, wannan za ka bawa. Ina cikin wani hali, taimaka masa da shi. To kaga ai an tafi an bato kyakkyawa. Kuma abin duk ba ya zama tarihi ba. To haka ne. To duk wanda ya taɓa yin haka, to ranar alkiyama duk tsoron da ake ji shi ba zai ji tsoron komai ba. Haka shugaba ne ya faɗa, amanahu Allahu yawmal faza'il akbar, ranar tsoro mafi girma. To shi a ran nan a cikin kwanciyar hankali zai samu kansa. Ba abin da Allah yake so. Yanzu ka ɗauki ƙur'ani kana karantawa, kana karantawa, zaka ga babban harshen da Allah yake wa halitta magana da shi shine ya ɗan adam zai taimaka wa ɗan uwansa ɗan adam. To mu je.
وعن الحسن.
An karɓo daga Sayyidina Al-Hasan.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يأخذ أحدا بقرف أحد.
Yana daga cikin iffa ta annabi kenan, kamewa. Ai sai alƙali yake bin abin daki daki. Sayyidina Hasan, Allah ƙara masa yadda, ya ce yana daga al'adar kakansa shugaba annabi Muhammadu, la ya'khudhu ahadan bi qarfi ahadin. Manzo Allah bai taba kama wani da laifin wani ba. To mu kuma ya muke yanzu? Bai taba kama wani da laifin wani ba. Wanda i laifi a kansa magana take tsayawa, wanda bai laifi ba magana ba ta tsallakawa kansa. Al'umma musulmi, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullah. Idan ba kai kai laifi ba, kuma wani yayi laifin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya samu taɓin rai, to idan ka zo ba za ka taɓa ɗaukan wani yayi masa wani abu ba ma, saboda kai ba kai laifi ba, to alamun fushin ma ba za ka gani ba.
ولا يصدق أحدا على أحد.
Kuma shugaba baya gazgata wani akan wani. Zo a ce wane kaga irin abin da wane yake yi ko ya Rasulullahi, wane fa kaza yake yi, manzo Allah ba zai yadda ba. La yusaddiqu ahadan ala ahadin. Domin ko yanzu majalisa ma za a kafa ta musamman, an san majalisar ka za a zo a kawo bayani. To shi shugaba baya haka. Malam, in ka ji ana magana bin sunna annabi fa ba fa wasa ake yi ba. Shugaba ba wasa ba ne. Shugaba gaskiya ne. Haka kurun zaka ji Allah yana cewa zalika bi annal ladzina kafaru tabu'ul batil wa annal ladzina amanu tabu'ul haqqa. Wannan alhaqqa ɗin nan annabi kenan. Wallahi bin annabi ba wasa ba ne malam.
نعم. وذكر أبو جعفر الطبري عن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Abu Ja'far Dabari ya ambata daga Sayyidina Ali, Allah ƙara yadda gare shi.
ما هممت بشيء مما كان أهل الجاهلية يعملون به غير مرتين.
Yace ban taɓa niyya in yi tunanin in yi aikata wani abu irin abin da shi wannan abin haka dai al'adar mutane take a wannan lokacin. Yace in ba sau biyu ba, kaji fa, ban taɓa niyya In yi wani abu wanda nake gani kawai mutane suna yin sa a wannan lokacin, ya ce sai dai sau biyu ne tunanin in yi haka.
كل ذلك يهول الله بيني وبين ما أريد من ذلك.
Duk gaba ɗayan biyun kuma ban yi ba. Allah bai yadda ba, saboda rayuwarsa hannun Allah take. Allah ne ke sarrafa rayuwarsa. Ya rantse da rayuwar tasa ma.
ثم ما هممت بسوء حتى أكرمني الله برسالتي.
Sannan ni ban taɓa himmantuwa in yi mummunan wani abu ba har Allah ya aiko ni. Kaji shugaba malam, kafin aiko shi ma'asumi ne, bayan aiko shi ma ma'asumi.
قلت ليلة لغلام كان يرعى معي.
Na gaya wa wani yaro da muke kiwo tare da shi.
لو أبصرت لي غنمي حتى أدخل مكة فأسمر بها كما يسمر الشباب.
Rike min dabbobi na, zan shiga garin Maka, zan je in je in zauna dan tattauna da mutane irin yadda mutane suke tattaunawa da 'yan uwansu. In zan je in dawo, ina zuwa.
فخرجت لذلك.
Yace to sai na tafi zan shiga garin Maka, in ji shugaba.
حتى جئت أول دار من مكة.
To farkon na fara hango gidaje kenan, gida na farko. Aha.
سمعت عزفا بالدفوف والمزامير لأرس بعضهم.
To sai na ji ana bikin wani, ana biki a kaman wani gida daga can gaba, ana biki, ana kaɗe-kaɗe, ana abubuwa haka.
فجلست أنظر فضرب على أذني فنمت.
Ya ce to sai nake tunanin to can gurin me ake yi, sai nake tunanin ba in je in ga me yake faruwa. Faduriba ala uzuni, annan sai Allah ya karɓi ruhina a gurin nan, sai na kwanta. Fa ma aikazani illa masu shamsi.
إلا مس الشمس.
Ai sai da rana ta fito kashe gari sannan na farka kuma. Kaji yadda Allah ke kula da shugaba malam.
فرجعت ولم أقض شيئا.
Na dawo abu ɗaya ban yi ba.
ثم أراني مرة أخرى مثل ذلك.
Sannan kuma irin wannan ya sake bujiro min misalin haka.
ثم لم أهم بعد ذلك بسوء.
Sannan daga nan ban ƙara jin zan iya yin wani abu ma irin wanda mutane suke yi ba. Sai an ce maka kuma ba mutum ne irin kowa baka ce a'a. To kaji shi al'adar ma mutanen da irayu a cikinsu ba a cikin irin wannan al'ada ya rayu ba shi. Sallallahu alaihi wasallam.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما وقاره صلى الله عليه وسلم وصمته.
Amma tsantsenin manzan Allah da kawaicin shugaba.
وتؤدته.
Da yin al'amuransa cikin sannu-sannu.
ومروءته.
Da mutuncinsa.
وحسن هديه.
Da kyakkyawar shiryarsa.
وحدثنا أبو علي الجياني والحافظ إجازة وآررت بكتابه قال حدثنا أبو العباس الدلائي أخبرنا أبو ذر الهروي أخبرنا أبو عبد الله الوراق حدثنا اللؤلؤي حدثنا أبو داود حدثنا عبد الرحمن بن سلام حدثنا الحجاج بن محمد عن عبد الرحمن بن أبي الزناد عن عمر بن عبد العزيز بن وهيب سمعت خارجة بن زيد يقول.
Yace na ji Kharijatu dan Zaidu yana cewa
كان النبي صلى الله عليه وسلم أوقر الناس في مجلسه.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yafi kowa tsantseni a cikin mazauninsa, yafi kowa kyan siffa. Idan ya zauna to ba ka ga abu mai kyan wannan ba, kuma idan ya zauna ba za ka taɓa ganin saboda kamewarsa da ainihin wato tsantseninsa, abin zai baka mamaki.
لا يكاد يخرج شيئا من أدراته.
Wani lokacin za ka ga baya in ya zauna ruf za ka ga ya rufe jikinsa ma. Sai hannuwansa sai fuskarsa wani lokacin.
وروى أبو سعيد الخدري.
Abu Sa'idin al-Khudri ya rawaito.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جلس في المجلس احتبى بيديه.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama wani lokacin idan zai zauna a mazauninsa sai ya ihtibai. Shine wani sukan ce zaman fari ake cewa. Eh, shine ka tsaya ka sa gwiwa ka ɗora kafafuwanka a ƙasa, gwiwoyinka suna kallon sama, ka riƙe haka kuma. Sau da yawa yakan irin wannan zaman. To wannan zaman malam, ai ba irin zaman sarakuna ba ne malam. Ba irin zaman 'yan duniya ba ne wannan. Zama ne na masu sanin Allah. Ma ne na shugaba malam.
وكذلك كان أكثر جلوسه صلى الله عليه وسلم مهتبيا.
Haka nan sau da yawa shugaban aka zo ka same shi, sai ka samu hakan yake yi. Kafarsa tana kan ƙasa, gwiwoyinsa suna kallon sama, sai ya ɗaure su kuma da hannunsa hakan. Ya zauna ya daɗe haka. Kuma ba magana malam. Sallallahu alaihi wasallam.
وعن جابر بن السمرة.
Da an karbo daga Jabiru dan Samurata.
أنه تربع.
Cewa wani lokacin kuma ana ganin shugaba sai ya harɗe kafafuwansa hakan.
وربما جلس القرفصاء.
Wani lokacin yakan zaman ƙurfasa'u. Shi kuma zaman ne ya kamata a ce an kwatanta yadda yake. Eh, haka. To wani lokacin ma samu sai a yi wa wani rahasal, sai ya zo sai ya ana faɗa yana nuna yadda kwatancin zaman yake.
القرفصاء.
Eh, shine zaman sa kwarfasa, shine ya haka da ƴan yatsunsa nan haka, sai kuma ya kifa kamar zai sujjada hakan. Da sai ya zauna hakan. Yana kan yadda dai ka san zaka yi zaman tahiya, to sai kuma ka shigar da hannuwanka nan gurin, sai ka haɗe cikinka da nan cinyoyinka. Yakan daɗe a haka shi ma. Sallallahu alaihi wasallam.
وهو في حديث قيلة.
Kuma shi a cikin ya faɗa a cikin hadisin Qailatu.
وكان كثير السكوت.
Shugaba da maganarsa da shuruɗansa, shuruɗansa ya fi yawa.
لا يتكلم في غير حاجة.
In dai ba buƙata to ba zai magana ba. Idan bukatan magana ta yi kuma zai yi ta. Kuma iyakar buƙatar iya kalaman da za a ɗauko a sa a jiki kenan. Baya daɗawa baya ragewa.
يريد أما تكلم بغير جميل أمن تكلم بغير جميل.
Duk wanda ya faɗi abin da ba mai kyau ba, shugaba ko magana ba zai masa ba. Sai ya kau da kansa. Kuna cikin magana da shi sai ka sako wani abin, shi wannan abin Allah bai da shi ba, to shugaba ba zai bi ta kan wannan abin ba. Sai ka ƙarasa gaba ka faɗi wanda dai ake so a faɗa ɗin.
وكان ضحكه تبسما.
Sannan kuma dariyarsa to murmushi ne kur. Murmushi yake yi.
وكلامه فصلا لا فضول ولا تقصيرا.
Haka zancen manzo Allah yake. Shi zancen shugaba filla filla ne. Daki daki ne. Sannan kuma a cikin zancensa babu fudul. Shine yanzu akwai da yawa daga ƴan uwa zaka ga kowa da yadda Allah ya yi shi. In kuka zo kuna magana da wani, ƙwayar kalaman da za ku yi magana da shi, ruhin zancen bai fi kalma biyar ba, amma rabin awa zai yana baka labari. Duk sauran ba su da amfani. Ƙwayoyin jauharin abin da kake nema ƙwaya biyar ne kawai. Eh, sirri kenan. Shine kai ta koro maganganu, kai ta yi, kai ta yi, da a ciki ba su da amfani. Masu amfanin ‘yan kaɗan ne, wasu ma ƙwaya uku ne. Da akan ce sirri kenan. To fudul, to a zancen annabi babu fudulu ko na harafi ɗaya. Abin da duk ake so ya faɗa shi zai faɗa, wanda ba a buƙata ba zai faɗa ba.
ولا تقصيرا.
To kuma in ya zama zancen ka babu fudulu, ya an dai kai a namu ne haka, to kuma zai koma ya kankantar da za a ce wani in ya faɗi magana ba a ganewa.
To banda shugaba kuma, shi in yayi nasa babu fuzulu babu takasiru kuma, daidai wa daida yake yi. Wannan mu'jiza ce, sai dai ka haƙura, daidai ka haƙura, kai dai kai iyayen naka. Eh, ka lura da cewa maganganun da shugaba yake, manzo Allah ya ce in za ka faɗi magana ka faɗi gaskiya, to kuma shi ma a aikinsa gaskiyar yake faɗa. To duk iya ƙoƙarin ka kai haka, kan kuma a zauna a shirya wata maƙarƙashiya akan wani, duk wannan wallahi ba shi da fa'ida ma. To.
وكان ضحك أصحابه عنده التبسم توقيرا له واقتداء به.
To sahabbai da suka lura suka ga shugaba baya ƙyaƙyata dariya, to su ma suka koma haka. Idan an yi abin da dole sai an dariyar, yadda ike murmushin su ma murmushin za su. Ta aya tarbiyantar da ruhinsu. Sannan suna yin haka tauƙiran lahu, ba za su ƙyalƙyala dariya ba saboda yana zaune, saboda girmama shi, wakati da an bihi da kuma koyi da shi.
مجلس مجلس هلم وحياء وخير وأمانة.
Mazaunin manzan Allah majalisu hilmin, wajen mazaunin haƙuri ne. To ka yi ƙoƙari mazaunin ka ya zama haka. Wahaya'in mazaunin kunya ne. A mazauninka kar a yi rashin kunya, kai ma kar ka yi. Wa khairin, mazaunin annabi alheri ne kawai yake kwarara. Wa amanatin, da kuma amana. To wannan fa al'umma ya kamata mu kalli wannan. Kullun shehi ya ce, yakan ce da mu ba karatun jarida muke yi ba, karatu ne ake yin sa na isar da saƙon manzan Allah. Idan ka zauna a majalisinka me kake yi? Me kake yi? Me za ka yi kuma? Za ka iyar da saƙon annabi? To za ka iyar da shi ta hanyar da annabin yake so? Ko a ta kai abin da kake ganin ya dace shi za ka yi a kankin kanka? Wannan shine abin da yake faruwa yanzu. Farko tukunna ma duk inda za a kafa majalisin karatu, a ɗauko wannan karatun, a kai mai karatun kasancewa ga yadda majalisin annabi yake, ga yadda mazaunin manzan Allah yake. Idan ba karatu za a yi ba, a'a abokanai ne za a zauna kurin, to kun ji yadda zaman annabi yake. Majalisuhu majalisu hilmin, wajen zaman haƙuri ne mal, juriya, sannan ga kunya, ga amana, ga kuma alkhairi. To in dai za ku zauna a guri, ku tabbatar wannan abubuwan su aka yi.
لا ترفع فيه الأصوات.
A gurin zamansa ba a hargowa, ba a ɗaga murya.
ولا تؤبن فيه الهرم.
Ba a zancen mata a halara annabi. Allahu akbar. Ko a keta wata alfarma, abin da Allah ya ce kar a fada kaza, mutum a je a fada a gurin zaman mutum, to zaman wajen zaman annabi ba haka ake. La tu'bunu fil huram. Ko a faɗi zancen mace, a faɗi irin hirar mata, irin hirar batsa, irin hirar abubuwa da ba su da amfani a gurin zaman annabi ba a yin haka. Ba a yi.
إذا تكلم أدرك جلساؤه كأنما على رؤوسهم الطير.
Idan shugaba yana magana sai kaga abokan zamansa kowa ya sunkuyar da kansa, kai ka ce tsuntsaye ne a kansu. Alhamdulillah. Allah ba mu ikon kwatantawa. Allah ka ba mu ikon kwatanta wannan. Isa duk wannan saƙon manzon Allah ne. Haka ya kamata duniya ta zama. Yanzu aka kwatanta wannan duk wajen hukunci ba sai an rufe shi ba. Eh? Majlisuhu majlisu hilmin wa haya'in wa khairin wa amanatin. Eh, al'umma mu kalli wannan magana da kyau. Kaga dai bai fara layi ba. To akan kaga dai ba shi ya faɗa ba tukunna. Ruwaya ce ta kawo aka ce haka mazauninsa yake. To a kwatanta wannan a gani.
A kwatanta wannan a gani. Akwai to alhamdulillah, Allah ya saka wa shehi da alkhairi. Allah ba mu ikon kwatanta wannan hali, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Akwai suna da za a yi, to kuma kayan sunan suna gida ba a fito da su. Allah ba mu dacewa. Kayan suna a ɗaki na ɗebo su gaba ki ɗaya, ku tafi da wani ya ɗauko. Shehi Allah jaddada masa rahama, khalifa Allah ya taimaka masa, Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jan gora, albarkan manzo Allah. Wannan halara tamu duka Allah ya ƙara mata albarka. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu. Akwai wani ɗan uwa ya haya, yana da cikin hadimai a Kaulaha, Allah ya karɓi ransa a jiya, yana cikin masu yawan hidima a gidan Shehu radiyallahu anhu. To Allah ya karɓe shi jiya, suka yi mun waya, nace to mun zauna karatun a shifa za a yi masa addu'a. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya sa mu gama lafiya, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu alaihi.